Wannan rayuwar.
A'a. Ciao ya fa in kai mai kayan da zai saka can mun yana lafiya na wanka.
Ka munafiki, rufe min bakin ka. Ya za a iya aiko ka shi kaɗai? Ban san halinka ba ne? In shi bai sani ba, uban waye ce ka zo ka buɗe? Ka fiye jaja. Yau kai ne wannan bako, yau kai ne wannan bako. Wallahi in aka kashe ka ba ruwana. Daman haushin ka nake ji, to ka ƙara.
Kayan shi zan kai mai. Kai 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 kai. To bako, ba a san halinka ba sai ka kwana. Tarin dukiya dan fatawa. Tsuntsu daga sama gashashe.
Ai ba kowane tsuntsu ne yake da daɗin tauna ba. Ɗan halak yana mai da halacci ne da halacci. Ba don haka ba, da na kalli abin da kai mun a ƙololuwar zunubin da ba zan iya yafi.
Na gode, na gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Umarni. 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 Umarni.
Ba sai ka yi masa dogon sharhi ba, don ba shigarsa zai yi ba.
Habibu, ba komai. Ka yi haƙuri. In kana da buƙatar kuɗi, ka yi min magana, zan baka ko nawa ne.
Na gode, na gode. Ai ban san da haka ba.
Kuskure ne ka yanke wa mutumin da ya kyautata maka hukunci da igiyar zato. Ka yi haƙuri, ba rashin yarda ke sa miji ya fi uba sanin sirrin ya mace ba.
Umarni. Umarni.
Har yanzu ba zai hankali ba Ali, yanda duniyan nan ta zama abin tsoro, ka ɗauko baƙo ka kai shi gidanku. Ali.
Masa'udu kenan. To na jikinka ma yanzu ya zama abin zargi, ballantana ka je ka ɗauko na dawa ka kawo shi har cikin gidanku.
Wallahi Ali, ni ina jin tsoron mutanen birni da suke zo mana karkaranmu suna ribatan mu. Wai Ali, ka ma san wani matsala, su sato mutum su zo su ɓoye ba tare da mun sani ba.
Masa'udu.
Ali.
Ni tsoron abun ma nake, da a ce a iya kansa zai tsaya to da sauƙi. Allah isa kai ya je ya jajibo mana wanda za su zo su dinga leƙen asiri a cikin garinmu, saboda ka san muna da masu kuɗi a cikin garin nan.
Ali, wannan hanzari ne mai ƙwari ka zo da shi, amma ina ganin me zai hana mu je mu sanar da mai gari. Ali.
Da wace hujja za mu tunkari mai gari? Ai kawai mu ci gaba da addu'a, aniyar kowa ta bi shi.
Gaskiya Ali, wannan shine magana. Sannan mu kula da kanmu dan sharrin mutum Ali. Wallahi ko kari baya. Kana ji Ali?
Umarni.
Ina gaya ma Siraju.
Ina jin ka, Habibu.
Da Allah ya sa a lokacin damuna ka zo garin nan.
Eh, gaskiya ne.
Ka yi noma, ka yi noma, ka yi noma, ka gaji, saboda ka san mu a garin nan ba mu da sana'a da ta wuce noma da kiwo.
Gaskiya ne. To amma ai na ga masu kuɗi ma gonakin suke karɓa sai a yi musu noman.
Amma na ga akwai wasu sana'o'in. Ƙilan aka kwana biyu hankali na ya nutsu, zan duba cikin wannan sana'o'in sai in yi wata.
Ban ƙi ta zancen ka ba, amma ba abin da muka gada, muka koya, muka gani iyaye da kakanni kamar noma. Shi yasa noma shine abu na ci gaba mai kyau wanda za mu ta yi mu ta fama.
Kana ji?
Ina ji.
Na ga majalisar raken can inda mai raken can yake sai da rake. Ya kamata mu je mu dan sha rake a gurin, mu dan zauna mai hira.
A can.
Can da na ga rana ta yi yawa. Eh.
Ina gaya ma, ka ga majalisar can? Munafircin da a cikin wai wannan wucewa da ake gani na da kai muna yi a garin nan. Zancen amma tun da ka iya da mu ƙarasa mu je ka gani da idonka. Mu je. Mu ƙarasa.
Umarni. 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 Umarni.
Ƙawata, ya kike? Ashe za ki je ɗeban ruwan yau?
Ba dole ba, wannan bazarar koyaushe ka ɗibo ruwa yanzu yanzu nan sai ki ga ya ƙare.
Ai kam, to mu je.
Ƙawata, kin san ko gogon naki ya bani sako?
Waye kuma?
Tauraruwa mai wutsiya mana, a bashe, ko yana so ya zo zance wurin ki.
Don Allah ki daina min irin wannan magana, ba na so.
A'a, kin ga, ni fa ba ni na karzo man ba, sako ne aka bani. Kuma sanin kanki ne sako fa makoko ne.
To ba na so, ni akwai wanda na riga na aure. Don haka ban ga amfani min wani maganan gardi ba da zai sa ni ɗauka zunubi ba. Ba na so.
Wai yau ba raken ne?
Wallahi rake yau ba shi, sai dai an jima idan an kawo.
To kai fa ka ce mana da rake a nan gurin.
To ba kai da ka takura sai an zo ba. Ba mun wancan kayan ruwan ruwa.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Sannu sannu.
Yawwa, to masha Allah. Eh, yawwa, to a wannan mangwaron zai yi.
Za a dado?
Eh, Bara mu shanye wannan tukunna.
A da ya fara.
Yawwa, da Allah a dinga rufewa saboda kura.
Eh, wallahi mun yi ba.
Ashe kuma ba kuwa kai. Allah ya sa ba kura ba ne.
Kun matsala a daina kula da sai ku ba da maza. Wallahi lokacin da muka je Lagos mu ci kaza, mu sha ruwan roba, mu gwagwi gwangwani ba mu muke ba sa ido kai inda mu kai muka je Lagos da karancan wai ta yaya zama kura banza banza. Allah ga ya musu ba katin katin lokaci fa muke kwana ba.
Umarni. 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 Umarni.
Yawwa, shigo. A'a, kaga su bismillah, shiga can, zauna can. Yawwa.
Ai in zauna kusa da ke ba wai in zauna ta can ba.
A'a, to dama kusa da ni.
Ka san shi ne kuɗi ka zauna kusa da ke nan za ka ci arziki.
Ba matsala.
Masha Allah.
Kai. Da
Ta akulil jajaja.
Kaza kenan.
Kaga sunan kaza da larabci ne. Wato abokina, duk da na koma ƙauye zan yi kuka.
Ko me yasa?
Saboda na saba cin daɗin nan. Can ba zancen daɗi, can fa dai ka ci kanzo, ka ci guntun ɗumame, ka ci sauran rangowa abinci dai na yara da suke da gwargwado.
To me zai hana mu zauna a nan duk abin da muka samu kawai mu dinga kashewa?
Siraju, ba zan iya zama a nan ba tare da na taimaka su inna da Mera ba, saboda haka inna da Mera suna cikin wahala, ba zan taɓa iya barin su a cikin wahala ba.
Ai jaraba ka ne, na ta za ka zama ɗan tsako samu ka gidan mu.
Ba haka ba ne Siraju.
Ina duk wahalar da za ta yi ta faɗi ta tashi na da ni da Mero ta ga mun yi rayuwa cikin jin daɗi cikin kwanciyar hankali ta yi.
Gaskiya ne. To yanzu me zai hana Habib a kuɗin da na kazan nan a ɗaure ta ka aika wa su inna da Mero?
A'a. Ka bari dai in mun je Lagos na sa ba kaza ba ɗan ɗawisu ce he in kuɗin ne can sa aika musu. Ka ga yadda nake mafarkin rayuwar jin daɗi in ganna a wake kan gida tafkekiyar mota in ji ina annashuwa mai daɗi. Ba na mafarkin mutuwa irin yadda nake mafarkin rayuwa irin wannan.
To ai baka kusa mutuwa.
Hajj! An sha daɗi ko an sha wahala. A Legas ɗin ma an gaya mu a ƙarƙashin gada kake kwana.
Kamar aka kalli mota. Kuma sai ya sa mahala ko ɗan zanzaren nan mutum bai je ya waye a Legas ya a yi wireless ya yi psychological ko yawo na bariki ba zan tsaya na ta musu ba.
Ka ji banza. Dama can ka koyo 'yan bushe-bushen da kake yi kwanakin baya.
Kai kai ka kiyaye ni. Wal inda a Legas ne. Ko kallon na bai yayi ba balantana mu zauna waje ɗaya. Da Allah Sirajo ka ba shi labari.
A'a fa Habibu. Ka san ni fa ba a wannan layin da ni ba a ina muka taɓa zuwa Lagos da kai? Yaushe na fara ganin ka?
Ni ne fa Sirajo.
Kai din wa? Kai din ai bari an gaya ma. Yar kari dai ka ce ka kore ni a gidanku. Kuma bari an gaya ma ba abu ne mai yiwuwa ba agole ya kori ɗan gida.
Kamar ya kule kori ɗan gida.
Yi mana. Kamar yadda ka ji. Eh. A yana baka sani ba. Idan kana son ƙarin bayani to ka tambayi agwagwa hanyar rafi ba kaza ba.
Sani ɗan agwagwa ko kuma munafukai da ku.
Da.
Ni fa na kasa gane gaskiyan abin da kika faɗa. Dan Allah mai rushe aka ɗaura auren ki duk karkarar nan babu wanda ya sani.
Ke kuma wannan ne matsalar ki?
Eh mana. Alhaji duk kin gigita ni. Wallahi na fara tunanin ma aljanu ne ya aure ki cikin dare.
Eh lalle abin naki azimin ne fa Laure. To ko ni na rasa mijin aure me ma zan yi da wani abashi? Yadda ya lalata rayuwarsa ya daɗin iska a karkarar nan kawai sai na aure shi.
A'a ƙawata, don Allah ki rufa mana asiri ki saurare.
Ni wallahi hakkin ban haushi ma a bashen banza. To idan akwai wanda na tsana a wannan karkarar nake jin haushin shi kuma bana tsoron sa to a bashe ne.
Shi fa yanzu ne sun sara min ke.
Kin ga mu tafi.
Sirajo! Sirajo!
Wai me haka da kake ta bi?
A Sirajo dakata dan Allah.
Ai ca nake a can zaka zauna shi yasa na tafi na barka.
Ai ka ban haushi ne.
Na baka haushi?
Wallahi ka ban haushi.
Saboda me na baka haushi?
Kai wai kai ma kai da agola ne ni.
To Allah ya duba saka farillah kana da ja ne? Kana da ja ne?
Kamar yana da ja.
Eh mana.
Wannan dai abu tunda da kai ne.
Dan matso ka ji.
Na matso.
Ai bara in ga ma wata magana guda ɗaya.
Eh.
Duk namijin da ya kai munzalinka yana cikin gidansu bai yi aure ba.
Eh.
To agola ne.
Irin hazin lewa ɗin nan kai ha saɓe ka saɓe ta gefe.
Ina zuwa in ma na yi hasaɓe Habibu. Ai na yi kyan kai.
A Sirajo gaskiya ni ban gane ba an gaba zakari.
Kana ganin duk abin da yake faruwa a can din ban fahimta ba ne?
Kamar me?
Maganan mai dogon hannu.
A wannan lokacin ƙuruciya ne. Lokacin ƙuruciya ne. Ai muna yara ne ƴan dubu dubu.
Ina zuwa da Allah dakata. Ina fa da hujjoji. Tunda na kama ka ta hanyoyi da dama. Za ka zo kana gaya mu wani magana banza magana wofi.
Kana ji?
Kaga.
Kana ji?
Kaga.
Kana ji?
Ke ba kya ganin mutane ne?
Ganin mutane aka aiko ni? Malam lafiya?
Wannan irin rainin hankali ne. Kina gani na za ki wuce. Ko ba kya ganin mutane ne?
Dama cewa aka idan na fito daga gida dole suna ga masu wucewa.
Ni kike ƙoƙarin yi wa rashin kunya?
To kai ubana ne ko raina hannunka yake?
Lalle yarinya, wuyan ki yayi kwari. Laure, ko baki gaya mata saƙon da na baki ba?
Yasin, na gaya mata. Yanzu ma magana muke yi da ni da ita.
To Mero, yaushe zan fara zuwa zance wurinki? Dan yadda na kamu da sanki, ba zan iya yadda da tsiwar da kika yi suna da ita a ƙauyen nan ba.
Zance, hala baka san ni matar aure.
Aure? Yaushe aka ɗaura miki aure? Laure, kada ganganci ya sa wannan maganar ta zama gaske, saboda kowane ne ya kuskure ya wannan kasadar, to ya siya masa kansa ajalinsa.
Yasin, ni ma fa yau na ji daga bakinta, amma wallahi ban yarda ba. Don babu yanda za a ɗaura wa Mairo aure ba tare da na sani. Kuma ma ba ta da ma saurayi a wannan ƙauye.
Umarni.
Sirajo! Sirajo! Ya kamata na ji haushinka. Billahi ya kamata ce na kule ka, na riƙe ka a zuciyata. In gaya ma gaskiya.
Saboda na ƙaryata ka?
Ah, yi mana. Shi ma dalili ne.
To, ka san me? Mu a gidanmu an koyar da mu mu faɗi gaskiya a kowane irin yanayi, komai ɗacinta.
Siraja, tun da an hore ka da ka faɗi gaskiya a komai ɗacinta a ko'ina, yanzu gaya min da ka duk da ka ɗan gida, kai ɗan suwaye, ɗan ina ne kai? In san gaskiyarka.
Ba dan komai ba, bara an gaya ma wani abu guda ɗaya. Kana iya tambaya ta komai, amma ban da abin da ya shafi rayuwata.
Ha, Sirajo, ita kuma abin da ya tafi ita gaskiya akwai yadda za ta tambaye ta. Ai gaskiya ɗaya ke da na ganka a titi randomly ka ɗau kana ta galantoyi, na ɗauko ka, na jawo ka, na kai ka gidanmu, baka da kowa, baka da komi, kuma na ce kai ɗan uwana ne, ko dan wannan ai ya cancanta a gida haka a ni ka gaya min gaskiya.
Haka yake, amma kana so ka san gaskiya ta?
Ƙwarai ma kuwa.
Kada ka ba shi amsar nan, har yanzu bai gama zama nunanne ba. Idan kuwa kai ganganci, za ka zama kai ne naman da zai dafa a tafasasshen ruwa.
To ni mugu ne. Na fito daga gidan mugunta, mai tafiya neman mugunta, kuɗin da yake tare da ni mugunta.